Ka ce ta bada kai.
A gafarce ne, yallaɓai.
Wato yaro na da abokin shi kowane lokaci za su iya fitowa daga makaranta. Kai kamar kai ba ɗan sanda ba ne. Kai ɗan sane ne.
Yallaɓai.
Kawai yi za ka yi kamar hakan.
To.
Take-take za ka yi da ɗabi'u irin na ɗan sane a madakatar mota. Mu gani idan yara na za su iya ɗago ka kafin aikata laifi.
Ta yaya yara za su iya wannan?
Kai, kada ka raina waɗannan yaran fa, renona ne.
Yallaɓai, Rajib yaro ne mai kaifin basira. Zai iya zama likita ko injiniyan ilimin sadarwa. Da buƙatar a wannan shekara a bashi kakkarsan horarwa haka.
Kenan masu basira sai dai su zama likitoci ko injiniyoyi, tantirai fa kullun ƙara wayo suke yi. Muna buƙatar wasu masu basira a hukuma domin dakatar da su. Je ka to, ɗau matsaya.
To yallaɓai.
Je ka.
Na gode.
Rajiv, me kake a nan? Za fa yi ruwa, ka zo mu tafi.
To shikenan, ka je ma haɗu gobe.
Me ka ba wancan yarinyar? Da wacce ta girme ka kake taɗi?
Yarinya abin tausayi, ba ta da iyaye. Kawai so nake da taimake ta.
Ka ci gaba da haka, aboki.
Sannunku.
A muka ganka nan, kawu?
Komai yana da dalili. A yau za mu fara jarraba hoton tunaninku. Daƙiƙu 10 zan baku. Ku mai da hankali akan kewayenku. Daga nan sai na tambaye ku. Kun ji? Ina na ɗan lokaci. Ku je. Shikenan. Shin kun ga wani mai yanayin abin zargi?
Mai gyaran takalmi yana riƙe da allura, wani mutum kuma yana shan caku basir. Bayan dattijo yana riƙe da bakan lema. Sannan na gani baba, wancan mai bakar rigar. Kowa na kallon hanya yana jiran mota, amma shi idanunsa na kan aljihunan waɗanda ke gabansa. Baba, shine ɗan sanan.
Kai, da kyau. A yau da ya cakuleti naka ne. Me ya faru, Cozan?
Eh to kawu, ni ma na ga duk abin da Rajiv ya faɗa. Amma rigarsa ta yi ƙasa inci 2 a gefe guda. Aljihunsa ya kumburo. Dole yana ɗauke da wani abu mai nauyi, kamar bindiga haka, kuma a kusa da ƙofa. Na ga babur ɗin ɗan sanda. Duba da irin askin shi da gashin bakin shi. Ɗan sanda ne. Ɗan sanda ne a fararen kaya. Abokinka ne, kawu? Ka gayyato shi ne ya shigo wannan wasan?
Abin mamaki, yallaɓai. Waye wannan yaron?
Sunan shi.